Kamar yadda ake gani, masu kallon mu, a wannan ɗakin taro aka gudanar da fidda jadawali na wasan da za a fara bugawa idan Allah ya kai mu ranar 6 ga watan wato Yuli ta shekara ta 2026. Kuma wasa ne da ya ƙunshi ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa daga ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa guda ɗaya har guda 64, waɗanda kuma za su fafata a tsakaninsu. Duk da dai bayan fidda jadawalin wasan, za a buga ne wato a matakin kifa ɗaya ƙwala. Wasa ne za a buga na kofin ciyaman na ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa. Mun zanta da wasu daga cikin wato waɗanda suke masu ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da kuma waɗanda suke kwaca-kwacai na ƙungiyar ƙwallon ƙafa daban-daban wanda suka samu damar shiga wannan gasa.
Magana.
Sunana Ibrahim Shehu Usman, ni ne coach na FC Ramblers, PRO na coaches na Kaduna North. Alhamdulillah, an riga an yi draws. Fatan mu dai mu ga an fara kuma kowa ya san yadda zai yi a buga lafiya a gama lafiya. To kamar mai girma gwamna yana son zaman lafiya ne.
Da farko sunana Coach Umar, Flying Vasco FC, Shaba Ward. Gaskiya tsarin ba bai yi ba, yayi, amma ya kamata su duba mu a matsayin coaches, mu muke wahala da yara, mu muke wahala da unguwarmu. Duk wani abu muke passing message zuwa unguwarmu, duk abin da suke buƙata. To yanzu mun tafi empty hand, ba transport. Wani ya taso daga Kawo, wani ya taso daga Hayin Banki, wani ya taso daga Unguwar Rimi, wani ya taso daga Kabala, zai taka da kafa ya tafi. Tunda abu ne na gwamna, duk wanda ka je unguwa za a ce ai abu ne na gwamna, kuma a ce ba jersey.
Magana.
Mai magana coach of FC Legend da ke Kawo, Adam M. Abubakar, wanda aka fi sani da Coach Nawi. To ni gaskiya abun da zan yi magana abu kwara ɗaya ne. Na san an yi dan mu ne, don kuma yaran da muke koyarwa. Abin da muke so mu duba, ba wai za mu duba abin da za mu samu ba ne ko wani abu. Sai dai muna da mabiya kuma muna da 'yan ƙwallo. Yadda aka kasance, kamar yadda coach ɗan uwana ya bayani, aka ce za a buga Chairman's Cup, yawanci mabiyan mu da sauransu sun san cewa abu ne wanda ake bugawa akan abu ne wanda ake karuwa, ake tada tumatumai kamar da irin coins, ball, jerseys da wasu abubuwa. To wannan ma mun sa rai kuma mun san me yi ne. Allah muna roƙon alfarma ya duba wannan abun, ya taimaka ya yi wannan a tada wannan tumatuman. Duk wasu yanzu a cikin da in ka ce su kawo ƙwallo ƙwara biyu ko uku, ka ba su wahala, amma sakamakon haka suka samu wannan training za su yi wannan. Kuma yana tabbatar mishi ɗan ƙwallo wasu irin mutane ne wanda abu kaɗan kake sai ra'ayinsu kuma suke so su ji suna son ka a ranka. Duk ɗan ƙwallo baya manta irin waɗannan abubuwan, musamman mu kwacawa, kuma muna da ƙarfi da iko akan yaranmu da mabiyanmu.
Magana.
Sunana Ilyasu Yusuf Ayishi, wanda ake mai kiya da kai tsaye a club ina kuma Young Pillars FC Gwarini. Mafi yawanci za a ga su kwacawa wanda suke koyar da yara 24 hour suke koyar da su, su ne kuma ba sa a cikin ɗin komai a kai, saboda zan iya tunawa, ba zan kira suna wani coach bai na gan shi tun kafin zo duniya aka ce mai ke coaching, amma an gan shi ya zama abin tausayi. Ba komai ka haka ba, za ga yana da yaran da ya sai da su sun ci gaba, amma shi yana nan ka gan shi, wallahi a yanzu haka na ga masu sunan shi zaka sani. To amma a yanzu haka saboda rashin ci gaban da ba a nuna ma kwacawa ya sa ya zama abin tausayi. Saboda haka yana da kyau duk abin da za a yi ko wannan competition da za a yi, ina buƙatar cewa kowane coach ya tabbatar cewa ko ya yi losing ko ya yi winning, ya ji daɗin wannan abin da ya na gaskiya mu ga shine siyasa. Wannan shine kira na ga shugabanni.
Magana.
Shi ma ɗaya daga cikin tsofaffin kuma ƙwararrun 'yan wasa da muke da su a jihar Kaduna, kuma wanda ya halarci wannan taro, wato Ali na Yara, ya bayyana mahimmancin irin wannan wasa musamman ma ga al'ummar jihar Kaduna.
To sunana Alhaji Ali na Yara, kuma captain na DIC Bees zuwa Ranchers Bees, team manager. Yanzu ƙwallo ta riga ta zama kuɗi a duniya, kowa ya san ƙwallo. Duk wani coach da kake gani a nan ina ƙoƙarin ya ga ya sai da yaron shi ɗaya, biyu, uku. Idan ka sai da yaro ɗaya ba ƙaramin kuɗi ba ne. To idan ƙaramar hukuma tana da percentage a wannan club ɗin da suka tura coach in yi wani abu, su ma za su dinga samun wani abu da yake shigowa wanda za su dinga taimakon sport ɗin. Ba wai ko da yaushe sai an tsaya a ce sai gwamnati ta ka fito da kuɗi ta taimake su sannan za su taimaka ma team ɗin ba. To ina ga inda za a kawo irin wannan tsarin da zai taimaki ƙaramar hukuma, su kuma coaches da 'yan ƙwallon za a taimaka musu.
Me saƙonka ga 'yan wasa da za su buga wannan wasa?
Saƙona da 'yan wasa shine su zama discipline, su zama masu haƙuri. Kowa ya zamanto ina da haƙuri. In ba ka da discipline ba ƙwallo.
Ba ƙwallo ba ma ƙwallo ba, ko daga gidanka ne, in ba discipline to gidanka ya lalace. Idan za su tsaya da abin da Allah ya bayar, an ci ka, ka ci, shi kenan, shi ba wani abin da ya fi wannan discipline.
Magana.
Baya ga haka, mun kuma zanta da shugaban alƙalan wasa na wannan yanki, wanda kuma ya bayyana mana yadda ake tsara wasa ko kuma yadda ake alƙalancin wasa a cikin fili.
My name is Abdulsalam Abdulrazak, Welfare Secretary, Kaduna Referee Society. Inda ake yawan samun matsala a ƙwallo shine penalty wannan mark. Ba zan iya jumping in jumping haka ba. Dole sai na yi jumping na buɗe hannuna haka. Ko ba haka ba ne? To FIFA ya ce in dai kai jumping haka, ƙwallo zai buge ka hannu. Ba foul ba ne, natural position kake. An gane? Sai dai in ka na yi jumping haka, to kun san ina neman wani abu, mutum ya hannun shi haka. A ba goki ba kuma, to shi ma yana neman wani abu. To in ya jumping haka ya same shi, to wannan ka gani, kowa ya gani ma ci haba, wannan hannunka ta wuce shoulder naka. Sannan kuma aka ce mutum yana haka, kuma mun ɗauka da mutum yana haka shi ne ba foul ba ko? Amma kacin yana haka, dole ya tsatsayen shi haka ne, dan in zai faɗi dole zai je da hannu haka ya supporting na haka ne. In ya haka ma shi ma zai supporting haka ne, bai zai tsaya haka ba wai ya haka ba. You understand? So aka ce in ya same shi haka ba foul ba ne, amma in ya haka, kai ma ka san haba, wannan ta yi nisa da jikinsa. Sannan kuma wasu wani lokaci za ga defenders namu sukan wani abu, sai ka mutum ya haka, sai ce ma hannuna na baya, hannunka na baya, wannan ba ta baya, wallahi in ta bugan nan za a hura ma penalty.
Magana.
To da ƙarshe mun zanta da shugaban hukumar ƙwallon ƙafa na Kaduna ta Arewa, kuma ya yi mana bayani na yadda aka shirya da kuma yadda aka zakulo waɗannan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da lokacin da za a fara da fidda jadawalin kamar haka.
A sunana Alhaji Lukman Kabiru Aliyu, FA Chairman na Kaduna North Football Council. Dama wannan wasan ya kamata gwamnatin bara ne, amma wannan shekarar da muka dan samu dan approval din cewa a zuwa yi wasan Chairman's Cup na Kaduna North in continue of Uba Sani second time. Muna da filayen wasa a Kaduna North kamar sun kai bakwai, kamar su filin Ade, Lagos Field, filin Bakura, Unguwan Sarki, Malali, ga sunan da yawa dai.
Kimanin tim nawa ne suka samu damar shiga?
Kimanin tim 64 suka samu shiga.
Group aka yi koko kifa ɗaya?
A kiba ɗaya kwana ne, knockout ne.